Gane su zauna abin su.
Sosai.
Tunda In ya karɓi aikin
A ofis ɗinsu.
Suna da right nasu.
gwamnati ba shi ba zuwa kotu.
Suna da right.
Bai da right ai.
Suna da right.
Likita shine zai iya aiki asibiti, zai iya aiki shi a gida. Kuma ko likita wani lokaci da gwamnati mai tsari ne, in mutum na aikin private, gwamnati ba ta ɗauke shi aiki. Amma Eh, je da kanshi.
Sai ta bar shi.
Amma ƙasar mu ba haka ba.
To ai nan likitocin guduwa ma suke ne.
Eh, a sosai ko.
Suna guduwa ne. Duk likita za ga ba kayan aiki to.
Kayan
Ai, wuta ma sai ga kana neman za a yi ma wani test a ce sai kayan kwana 3.
Lokacin da na je India aka yi min aikin kunne, lokacin abin da na biya naira 750,000 na Najeriya, shekara 14 kenan.
Na'am.
To aka muka lawa aikin in za a mun shi a shika a lokacin naira 30,000 ne.
La haula. Amma saboda ba
Aikin da aka yi India. Ba abin aikin, ba mashin din. Ga ni, ga matana, ga Dr. Aminu, ban da shi kuɗin aiki kawai abin da muka biya 750,000, dala 1,000 abin da muka biya. Amma a nan a shika a takardan a rubuce 30,000 ne kuɗin aiki.
A can ɗin?
A nan in za a yi a nan Nigeria.
Oh, to.
Amma saboda accommodation da ticket da sauransu.
Kuɗin likitan asibitin kawai 750,000 muka biya.
Ba ma transaction da sauransu ba.
Babu ba Kuɗin motar mu da hotel da abinci duk ba shi a ciki. Mun kashe ya kai miliyan 1.5 lokacin. Amma a Najeriya 30,000, kaga ai shi ba yayi yawa. A shi ne kuma da su suka rubuta cewa ga inda za a je a yi aikin asibiti a India. Saboda ci ba. Yanzu aka kalla, wallahi in kana da ɗaya na ƙasan waje, kan ku gudu yanzu fa. In kana da ɗaya na ƙasan waje, wallahi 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 ko lebura yake yi. Lebura. Dama da kake jin su a Ingila, aka kalla da yawa mutanen kashi 99 cikin 100 dama leburancin su. Ba na ƙazanta irin namu ba. Amma wallahi tallahi a sati abin da zai samu professor ba ya da shi.
Ya shakka, haka ne.
Duk wanda ke da ɗa ko ɗan uwa zai taimake shi yana ƙasan waje. Dala 200 yanzu ya tura mashi ne 300,000 kenan yanzu da wani abu.
Sosai.
Dala 200. Kuma ba wani aikin da zaka samu a biya ƙasa da dala 200 a rana.
A rana?
A rana.
A Najeriya?
A can ne, ba a nan.
A Najeriya ba shi.
Ga kuma overtime in ka yi shi ma wani kuɗi ne.
Me za mu yi in ba
In ka ƙara lokaci kana da wani kuɗi kuma. Saboda su awoyi.
Wallahi kuma. Zai zaman lafiya.
Tsaya mana dan kuɗin akan kallon.
Da sanyi da yawa.
Ai in kallo ba ga yadda yake ba. Ai wurin da take neman sanyi ne.
Dan na sha ruwan zafi ne. Ka gani ba irin na malam Sani, ni ban fifita shayi.
Ai shi za da barkwanci a kawo ruwan sanyi. Ni ne zafin na sai ca zuwa mun da sanyi ya rage zafi.
Ai shi ma Shi ma na ai ko dubi ya zo ruwa.
Saboda jiran fifita da sanyi.
Eh?
Ya ba da shawa shi ta kishi ta za.
Sam.
An shayin ya cika zafi mai shaguwa ne. Harshen ya ƙone.
Okay.
Harshen ne bai da
Kai na karya kake sha. Wai shan shayi muke ya kai.
Haka rauka la.
Allah ya saka da Allah ya rufa asiri.
Amin.
Ana baka ruwa.
Suka gama lafiya, Allah sa mu gama lafiya.
Sake practical. Sake practical.
Zama masu biyayya, masu neman albarka. Duk abin da zai ɓata ran iyaye ku guje shi. Duk abin da zai faranta iyayen ku ku neme shi ku aikata shi. Lafiya. Fatiha, salatu fatiha.
Sallallahu
Sallu ala Muhammad ya Rabbi.
Nana?
Ai ta ce za a yi addu'a.
Ai ana ce ne Nana za a yi mata na musu ita kaɗai.
Ai ba
Tunda ita ke ne, tunda ita ne ke.
Ne Musa. Allah ya buɗe ƙwaƙwalwa. Lauya sai da wuta. Wanda ya ce ba yana da basira ai zai je ne. Ko likita.
Ila da yanzu ko ba ka gani ba.
To Musa ba ka zo ka sha shayi ba?
A na sha.
Shayi. Wancan ragon fa.
Sai dai ne ce. Wacce kai a can da aka dawo ma da su tafiya duka aka
Wallahi ka ga sun yi yawa.
Amma kai ka ba da fatan sai dawo.
Alhamdulillah. Allah ya hana ba mu. Sai wani bawan Allah ya zo ya tallata mishi. To shi ne.